Bayan haka, ya ku 'yan uwana musulmi, ku sani cewa addinin Musulunci addini ne da ya zo da kulawa da rayuwar ɗan adam, samansa da ƙasansa, gefensa da hauninsa. Addinin Musulunci addini ne da ya zo ya yi tackling, ya yi caring, ya lura da matsaloli na ɗan adam, ya warkar da su. Addinin Musulunci addini ne da ya yi bayani akan cututtukan da ke damun ɗan adam da yadda ake warware su, saboda shi addini ne na karamci, addini ne na mutunci, addini ne da ya darajta ɗan adam, ya kimanta shi. Bincike ya tabbatar babu wani addinin da ya darajta ɗan adam ya kimanta shi irin addinin Musulunci. Ba yi wannan addinin ba. Babu wani tsari da ya kula da rayuwar ɗan adam da mai kuɗi da talaka irin addinin Musulunci. Ba a yi wannan addinin ba, ba a yi wannan tsarin ba. Sai dai musulmi su jahilci wannan, ko kuma kafirai maƙiya Allah su jahilci haka, su zagi Musulunci da wannan. Amma wallahi ba addinin da ya kula da rayuwar ɗan adam, da cinsa da shansa da wurin zamansa da rayuwar iyalinsa da 'ya'yansa da abokanansa da maƙotansa da yau ɗinsa da gobensa, mansa da yajinsa, wallahi irin addinin Musulunci. Alhamdulillah, addini ne na karamci, addini ne da ya fitar da ɗan adam daga bakin ciki da bacin rai. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin yadda ya bi hanyoyin da ya bi wajen kula da ɗan adam, da ya zo Madina ya ga irin halin da musulmi suke rayuwa, sai Allah ya saukar masa da wajibcin zakka, bayani akan wajibcin mai hali ya cire wani hakki na Allah a duk shekara a bawa talakawa don a yi caring ɗinsu, don a kula da rayuwarsu. A shekara sau ɗaya za ka ba su bayarwan dole. Mai awaki ya cire ya bayar, mai gona ya cire ya bayar, mai murza kuɗi wuri da wuri, dinari da dinari, azurfa da azurfa, ya cire ya bayar, mai hatsi, mai noma, shi ma ya cire ya bayar. Kowa an faɗi ka san abin da zai bayar na hakkin Allah na zakka. Idan manoma sun cire hakkin Allah a cikin abin da fa suka noma, zakkar manomi abin da zai cire ya bayar, idan da ruwan sama ne, zai kasa amfaninsa kashi 10 ya ba da kashi 1, shine al'ushir. Kashi 10 ya riƙe 9 ya ba wa talaka 1. Duba yadda aka tausaya wa shi kansa mai kuɗin, aka kula da shi, ba a tsananta masa ba. Duba yadda shi kansa talaka ɗin aka ba shi farin ciki, ko da bai je gona ba, amma akwai wanda zai ɗauko ya bashi. Mai dabbobi akwai wanda sai ya kai 40 zai cire ɗaya, akwai inda sai ya kai 120 ma ka cire biyu. Duk yawan dabbobinka, zakar shanu daban, zakar raƙumi daban. Raƙumi idan kana da guda 5, ba za ka ba da raƙumi ɗaya ba, sai ka ba da ɗan akuya. Duba dan Allah, saboda kar ma a sa maka ciwon kana da raƙumi 5 an ce ka ba da ɗaya. Akwai inda mai saniya zai cire rago ko tunkiya ya bayar. Wanda yake murza kuɗi, duk yawan kuɗinka na duniya gaba ɗaya, kashi 40 za ka kaza, saboda Allah ya san zuciyar ɗan adam da son kuɗi, ruwan kuɗi. Mai Muqamatul Hariri ya ce ka annama minal qulubi nukratuhu, kai ka ce lokacin da Allah ya zo yin kuɗi, wato da sinadarin zuciyar ɗan adam aka ɗauko aka cakuda aka yi kuɗi, saboda bala'in yadda ɗan adam yake son kuɗi. To sai Allah ya duba wannan, saboda ya san baka son cire kuɗi. Ɗan adam akan buƙatar kansa da kansa fa baya so ya cire kuɗi. In ya cire sai ya tsaya ya yi lissafi. To sai aka ce sai ka kasa kashi 40 ka bawa talaka, ka bawa Allah ɗaya. Mai miliyan 40 zakkarsa miliyan 1 tal. Ka duba yadda Musulunci ya kula da wannan. Kaga wannan shine zai taimaka Shi mai kuɗin da yake rayuwa a cikin talakawa, ko dai kuɗinsa na hatsi ko na noma ko na kiwo, attajiri ne ta hanyar kiwo, ko attajiri ne ta hanyar masana'antu, ko attajiri ne ta hanyar juya kuɗi, manya-manyan shaguna da kantuna da kadarori, to zai zauna lafiya da talakan da yake rayuwa a tare da shi, saboda duk shekara yana zaren wani abu ya ɗauka ya bashi. Malamai suka ce bayar da zakka yana daga cikin abin da yake fitar da gaba da ƙiyayya tsakanin talaka da mai hali. Sannan kuma bayar da zakka yana daga cikin abin da yake samar da security a cikin mutane. Mai ba da zakka, talakawan da yake ba da zakka su ne security dukiyarsa. Inda za a zo za a cuce shi, za a zalunce shi, za a yi mai ta'addanci, za su fito su ba da rayuwarsu don su kare mai dukiyarsa da duk shekara yana tsakura musu rabansu. To idan kun lura ta wani ɓangare kenan, addinin Musulunci bai yadda ba muna zaune mai hali ya rayu ya ji daɗi 100%, talaka kuma ya sha wahala 100%. Na'am, haka Allah ya rubuta da aka zo bayar da dukiya. Ba ƙarfinka ne baka ba, ba wayanka ne baka ba, Allah ne ya zaɓe ka kurin. Akwai wanda ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka kusa da Allah, amma wallahi malam, Allah bai bashi kuɗin ba. Kai watakila sallah asubahi ma baka tashi, wani ma ko wankan janaba bai damu da shi ba, amma ana ta tara mai kuɗi. Wani kuma ko ladanin unguwarsu baya riga shi zuwa masallaci, amma kuma shine talaka lamba ɗaya. Haka Allah ya ga dama. Wani saukar Qur'ani yake duk wata, yana da wuridinsa da yake sauke Qur'ani sau kaza. Wani kuma wallahi rabansa da ya buɗe Qur'ani daga Ramadan sai Ramadana, amma Allah ya tara mai dukiya. Wancan ɗin da ya bi Allah kuma haka Allah ya ga dama ya tsara, ya bashi a cikin talauci, ya je ya miƙa hannu a bashi. Kai kuma da baka bin sa ɗin, haka Allah ya ga dama ya baka, amma aka ce ka taimaki gajiyayye. Yana cikin jarrabawa da Allah zai wa mutum ya tara masa dukiya da arziki, liyanzura kaifa ta'malun, dan ya ga ya za ku yi. Shin za ka cire hakkin Allah ko ba za ka cire ba? Kenan addinin Musulunci ya lura da kyautata wa rayuwar ɗan adam. Da haka mai kuɗin da yake zaune da talaka, akwai hakkin talaka a tattare da shi na ya cire wani abu na dole a shekara sai ya bayar. Wannan rabo Allah ne ya raba da kanshi ya ce a bayar. Ko kana son mutum ko baka son mutum, ko kana gaba da shi ko baka gaba da shi, idan shekara ta yi, cire hakkin Allah ka bayar. Kuma duk lokacin da shekara ta yi, automatically wannan kuɗin zakka ba fa kuɗinka ba ne. Duk wanda shekara ta yi bai cire wannan zakkar ya bayar ba, ya ci gaba da cin wannan kuɗin, to kamar yana cin kuɗin wani ne, kamar yana cin haram ne. Allah ya san iya kasan da ya kamata ka cire na hakkin Allah, amma baka bayar ba. To a kiyama za a lissafa maka cikin kuɗaɗen haram ɗin da ka ci, zakkar da ka riƙe ka ƙi ka ba wa talakawa hakkin su. Suna kuka suna kallon ka, ka canja mota mai tsada, ka shiga gida mai kyau, ka ci abin da ba sa iya ci, ka sa musu katon inji a anguwa ya hana su bacci, ka bunke su da hayaki, su ta kamuwa da ciwon asama da larurorin rayuwa. Kuma ka zo tsakiyarsu kana zaune don ka samu security. Inda ba don talaka yana da amfani ba, ai da sai ka je daji sai ka gina gidanka da kai sai kai, ka ɗauki masu gadi da bindigogi suna gadin gidanka. Ashe talaka yana da amfani tunda aka yi gida a cikin inda yake. Dama da kai mutane, gaba da kai mutane, sai ka ji mutum yana ce alhamdulillah na samu unguwa mai security da mutane. In wani ya je wajen gari ya gina gida, sai a ce kaga ya je wajen gari, kai ka dawo kanka, ya za ka je ka tare inda ba kowa? Ashe kowa din yana da amfani. To me yasa baka ba shi hakkin Allah in shekara ta yi? Da haka addinin Musulunci addini ne da ya kula da ainihin taimakon ɗan adam. Shi yasa manzon Allah a zamansa a Madina ya gaya wa mutane cewa zakka fa farilla ne, dole ne, kuma ya yi bayanin muhimmancin zakka, kuma ya gaya musu cewa ita zakka duk wani musulmi ya kamata ya sani cewa musulunci fa baya zama da gindinsa in ba zakka. Duk wanda yake da kuɗi baya ba da zakka, to musuluncinsa ɗingirere ne ya yake yi. Ba yanda za a yi gini ya tsaya in babu filas, ba amodai. Da haka addininka ba zai zauna ba in baka cire hakkin Allah na zakka. Manzo Allah ya kwaɗaitar ce a biya a bayar, kuma ya tsoratar da hadisai masu tarin yawa Cewa duk wanda ya ƙi.